Salamu alaikum, al'ummar Najeriya. Zan so mu fahimci ina rayuwa ta sa gaba. Sau da yawa mu 'yan Najeriya, idan abu ya to, ba ma yi masa kallo na alkhairi, sai mu masa na kishiyarsa. Ban ga dalilin da zai sa jama'a su ɗaga hankalinsu akan wannan haraji ba, ba don komai ba, saboda haraji nan bai shafi lafiya, ma'aikatar lafiya ba, bai shafi ma'aikatar ilimi ba. Kawai waɗansu mutane ne suke so su yi amfani da wannan dama domin su dakushe a irin abubuwan da Barau Maliya yake yi na alkhairi, ba don komai ba, domin su cimma burinsu. Sannan a matsayin Barau na mataimakin shugaban majalisa, in shugaba baya nan, dole shine zai ɗauki nauyi idan doka ta zo ya buga mata guduma, kuma haka ce ta faru. Ba shi da zaɓi, ba shi da zaɓi, dole sai ya yi. Don haka jama'a, don Allah don Annabi, mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Idan abu ya zo, a nemi masana masu ilimi domin su yi wa mutane fashin baki a kan lamarin nan. Amma yanzu ana ta cece kuce, ana ta cece kuce, wanda kawai waɗansu mutane ne kawai suke so su yi amfani da wannan dama domin cimma wani burinsu. Da haka 'yan Najeriya, mu yi karatun ta nutsu. Salamu alaikum.